Abdullahi ibn Abbas ya ce ko zama kake, in kana da imani, akwai mala'ika da Allah ke tura, akwai dama ga kai, akwai hagu da kai, sama da kai da ƙasa da kai, suna kare ka. Ba sa rabuwa da kai daga kariya sai lokacin da wani abu zai faru da Allah ya kaddara. Shine kamar mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ranka. Eh, to lokacin yayi, eh, sai ya ce musu to lokacin yayi, lokacin da Allah ya rubuta yayi yayi, sai su matsa, sai ya ɗauki ran. Kaga kenan a yanzu ma da muke zaune ba a filin daga ba, Allah yana kare mu. Kuma lahu mu'aqibat.
له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Wannan zai zama cikin Suratul Ra'adi ko aya ta 11. Ita ma tana da alaka da ayar da aran ma ya kawo, lahu mu'aqibat min bayni yadayhi wa min khalfihim ko suna da mu'aqibat. Mu'aqibat ɗin nan mala'iku ne da Allah yake ba mu gaba gare mu da baya gare mu, kuma suna kiyaye mutane daga cikin al'amarin Allah, wato umarnin Allah. Sai kuma Allah ya ce bai canja abin da ke ga mutane har sai sun canja abin da ke gare su. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To kaga lahu mu'aqibat ɗin nan, shi ma Ibnu Abbas ya ce nan ma mala'iku ne da Allah yake bayarwa suke kare mutane. Kai, tun mutum na cikin mahaifiya Allah yake fara kare shi. Akwai hadisi da ya zo da fiyayyen halitta yake cewa sahabbai, Allah yana da mala'ika muwakkal bin rahim, shine mai kula da womb na, wato mahaifa na uwa, womb ɗin nan. Idan aka zo sai ya ce ya Rab nutfa, ya Rab mudgha, alaqa, mudgha, ya Rab alaqa, ya Rab mudgha, ya Allah dugon ruwa ne, ya Allah ya koma jini, ya Allah ya koma tsoka. Sai juya su cewa Allah a zakarun au untha, namiji ne ko mace? Allah ya ce namiji, wani ya ce mace, sai a sa namiji ko mace. A wannan mahaifa tun daga haɗuwar ruwan haihuwa suke kula da mahaifa har a fito a ce a shaqiyyun aw sa'idun. Hadisin iya Bukhari, hadisi na 6595. Namiji ne ko mace? Shikenan sai a ce namiji, mace, dan wuta ko dan aljanna, duka mala'iku ne ke yi. So gadin da mala'iku suke yi tun daga ɗigon ruwan halitta da ke shiga mahaifa suke fara wannan gadi har mu zo duniya. In an zo duniya, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Suna nan suna karewa. Shi yasa kariya ta Allah gare mu ta daban ne. Shi za ga a yanzu ko a yaya kake ciki, ba wai wani yana so ya ga kana rayuwa ba ne, akwai wanda baya son ganin ka, amma me yasa kake raye? Babu yadda ya iya da kai. Kana da mala'ikun da Allah ta'ala ya baka. Cikin taimakon Allah sai Allah ya kare ka. Mafhum? Tayyib.